Amurka za ta daina baiwa Najeriya tallafi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasar Donald Trump yake amfani da shi wajen yi wa Najeriya barazana. Amma shin ta ne Washington ke taimakon Najeriya, sannan idan ta janye mai zai faru? Da fari, ta ne ƙasar tamu ke samun tallafi daga Washington? Na tsawon shekaru da dama Amurka ta ɗauki nauyin ayyuka daban-daban na tallafi wanda ke matuƙar taimakawa 'yan Najeriya ta fannoni da dama. Wannan tallafi ko yana zuwa ne ta hannun hukuma ko kuma ce ƙungiyar tallafi da agaji ta Amurka, wato USAID. Amurka ta kashe biliyon daloli a Najeriya da sunan tallafi ta wasu hanyoyi guda biyar. Na farko, kiwon lafiya. Amurka ta taimaka matuƙa wajen yaƙar cututtuka kamar haka: ƙanjamau, polio da tarin fuka duk a Najeriya, tare da taimakawa da kayan aiki a asibitoci da ke ƙauyaku da horar da likitoci. Na biyu, fannin ilimi. Amurka ta taimaka wa Najeriya matuƙa ta wannan fanni ta hanyar samar da kayan aiki ga makarantu, gyaran ajujuwa da kuma samar da ilimi kyauta ga 'yan talakawa. Na uku, tallafin gaggawa. Amurka tana aikowa da abinci, magunguna da kuma bukkoki na leda na zamani a lokaci irin na ambaliyar ruwa, yaƙi ko kuma halin jin ƙai mai muni. Na huɗu, noma da tattalin arziki. Sukan horar da manoma, samar musu da irin shuka da taki, har ma da tallafa ƙananan 'yan kasuwa wajen zama manya. Na biyar, wanda shine na ƙarshe, tsaro. Amurka takan samar da bayanan sirri ga Najeriya tare da samar da kayan aiki na soji, har ma da horar da sojin Najeriya wajen yaƙar ta'addanci da samar da tsaro. To yanzu a ce duka waɗannan abubuwa babu su, me zai faru? Idan har shugaba Trump ya wuce kai tsaye yanke tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya, ba iya gwamnati zai shafa ba, zai shafi rayuwar 'yan Najeriya da dama. Za a samu rashin kula a fannin lafiya, dakatar da ayyukan gina sabbin makarantu, za a samu ƙarin rashin ayyukan yi da kuma tsaro mai rauni, wanda duk hakan zai shafi rayuwar mutanen Najeriya, musamman talakawa da ke rayuwa a yankunan karkara. Sai dai hakan na iya zama wani abu da zai zaburar da gwamnatin Najeriya wajen dogaro da kai, domin tana da ɗimbin dukiyar da za ta yi duk waɗannan abubuwa da na lissafo fiye da yadda ma gwamnatin Amurka ke yi. Za a iya gina tattalin arziki mai ƙarfi ta hanyar yaƙi da wata cuta guda ɗaya: cin hanci da rashawa. Domin babu ta yadda za a yi ƙasa ta samu ci gaban da take buƙata ta hanyar dogaro da wata ƙasar. Yanzu dai tambayar anan ita ce, shin gwamnatin Najeriya za ta miƙe tsaye domin dogaro da kanta kafin tallafin ya yanke? Za mu jira mu gani.